نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان. نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان.
سر بين العالم قرآنا كي تسعد شهر القرآن. سر بين العالم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 6 ga watan 5 shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan majalisi kuma a wannan wata mai albarka, watan Ramadana, domin ƙoƙarin sanin ma'anonin Ƙur'ani da kuma fatan Allah azurta mu aiki da shi. Muna cikin Suratul Tauba. A jiya mun tsaya kan aya ta 101, yau za mu ɗora kan aya ta 102. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim, sannan da wasu jama'ar na daban wanda su sun yadda da laifinsu da zunubinsu, khaladu amalan salihan wa akhar sayya'a, sun gauraya aiki na ƙwarai sannan da kuma aiki mummuna. Asallahu an ya tuba alaihim, tabbas Allah zai karɓi tubansu. Inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai. In ba ku manta ba, muna ta magana ne akan yaƙin Tabuka da yadda ya kasance, da yadda annabi ya shelanta shi, da yadda ya zaburar da sahabbai a fita, da kuma yadda aka sami munafukai su kuma suka noƙe, suka ba da uzuri wanda yake ba na gaskiya ba, suka ƙi zuwa. Wasu kuma aka tafi da su amma suke ta kulle-kulle a tafiyar. To shine a nan aka gaya mana, ake so a gaya mana to da wasu su kuma na daban wanda suke sun yarda da laifinsu, ma'ana ba su fita yaƙin Tabuka ba amma sun yarda sun yi laifi. Su ne aka ce sun cakuɗa aikinsu na gari, aikinsu na gari, sallarsu, azuminsu da duk ayyuka na ƙwarai suna yi, sannan da kuma wannan cewa annabi ya ce a fita Tabuka amma su ba su fita ba. Ibn Kasir ya ce ayar ta sauka ne akan wani da ake ce mashi ainihin Abi Lubaba.
Sannan da wasu jama'a na sahabbai da suka zama tare da shi lokacin da Annabi ya ce a fita yaƙin Tabuka, ya zama su ba su fita ba. Wasu suka ce su wato mutane biyar ne tare da shi, wasu suka ce mutum bakwai, wasu suka ce a'a, mutum tara ne suka zama ba su fita tare da manzo ba sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan yaƙi. Amma sai bayan da Annabi ya tafi sai suka yi nadama, suka gane kuskurensu, shine suka zo suka ɗaura kansu a turakun masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, filoli, suka ce sun yi nadama abin da Annabi ya ce a fita ba su je ba. Wannan rashin tafiya kuma yanzu tana damun su. Sun yi kuskure, sun yi laifi, amma sun ɗaura kansu kada wanda ya kwance su sai manzo sallallahu ya dawo, shi zai kwance su da kanshi ko kuma ya musu hukuncin da ya ga ya dace. To wannan abu da suka yi shine sai wannan sura sai ta sauka, wa akharuna atarafu bi dhunubihim. Wasu daga cikinsu su sun yarda da laifinsu, wato khaladu amalan saliha, sun gauraya aikinsu na ƙwarai, wa akhara sayyi'a, da kuma wani mummuna shine kin zuwa fita yaƙin Tabuka. Sai Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, lallai tabbas Allah zai karɓi tubansu domin sun gane kuskurensu. Su ba wani uzuri da suka ce dama za su ba Annabi, kuma ba ƙarya kawai dai su saboda kasala da kuma ganin yadda yaƙin yake da wahala, za a tafi lokaci bazara ta taho, za a fara gyara kayan gona, amfanin gona, sannan kuma ga wahalar yaƙin. Su dai kawai ba wani uzuri, kawai kasala ce ta hana su. To sai Allah ya sa suka gane kuskuren su. Dama kullum shi ɗan adam abin da ake so in yi laifi da ya yi, sannan ya kuma tuba, to Allah ko zai gafarta masa. To shine Ibn Kasir ya kawo ya ce to da suka ɗaura kansu a wannan wato irin wannan filoli na masallacin manzo sallam, suka ce kar wanda ya kwance su sai manzo sallam shi zai kwance su. Haka ko aka yi. Annabi da ya dawo, atlaqahum Rasulullah wa afa, sannan wato ainihin anhum, Annabi da ya zo ya kwance su kuma ya masa afuwa. To shine wata ruwaya da Ibn Kasir ya ƙara kawowa, hadisin wato Samura bin Jundub, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wato atani lailata atiyani fabta'athani fantahaya bi ila madinatin mabniyatin bi labani zahabin wa labani fidda. Ya ce wasu mala'iku sun zo man, manzo yake ba da wannan labarin, su biyu suka tada ni, suka ɗauke ni, muka tafi wani gari da aka gina shi da zinari da azurfa. Wato ginin da aka gina, duk wani gini an gina shi ne da zinari da azurfa. Ya ce fatalaqana rijalun shaɗurun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in. Da muka tafi wannan gari sai muka gamu da wasu mutane, rabin jikinsu gwanin ban sha'awa, gwanin ban kyau, kamar yadda kake gani ɗin nan. Annabi ya ce haka ga siffar sunan gwanin kyau gefen jikinsu. Wa shaɗarun ka aqbahi ma anta ra'in, rabin jikinsu kuma mummuna, babu kyan gani. Haka suke duk mutanen da muka gamu da su. Saboda haka ƙala lahum izhabu faqa'u fi zalika nahar. Sai wannan mala'iku da suka ɗauke ni muka tafi sai suka ce da su, ga wani tafki can, ga wani kogi can, ku je ku auka cikinsa. Waqa'u fihi summa raja'u ilaina a qadi zahaba zalika su. Suka tafi suka auka, suka dulmuya cikin wannan kogi. Bayan sun dulmiya, sun yi iyo, sun fito, sai ga su suka fito gaba ɗaya wannan rabin jikin nasu mara kyau shi ma ya tafi gaba ɗaya ya wanke. Sun dawo cewa ahsana suratan, gaba ɗayan surar su yanzu da inda ke da kyan da inda bai da kyau gaba ɗaya zama mai kyau. Qalali, sai suka ce man wannan mala'ikun, hadhihi jannatu adnin wa hadha manziluka. Wannan da kake gani in can aljanna ce ta dawwama, aljanna ce ta zama, sannan kuma can wurin mazauninka ne, gidanka ne na aljanna ya Rasulallah. Bayan sun gaya mu wannan ƙala, sai suka ce wa ammal qaumul ladina kanu a shaɗarun minhum Hasanun wa shaɗarun minhum qabih. Sannan wancan mutane da muka gamu da su, rabin jikinsu mai kyau, rabi kuma ba shi da kyau, kamar yadda ɗin nan ka gani, to su kuma fa innahum khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a tajawaza Allahu anhum. Su ne mutanen nan da suka gauraya aikinsu mai kyau da aikinsu mara kyau, su ne yanzu Allah ya yafe masu, ya wanke su, ya gafarta masu. Kun gane hadisin? Wannan Ibn Kasir ya kawo shi ƙarƙashin wannan aya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata hadisin, kuma yana cikin Bukhari, cikin wato ainihin kitabut tafsir nashi, daidai fassarar wannan aya ɗin, wa akharuna i'tarafu wato bi dhunubihim khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Ya Imamul Bukhari ya ɗau wancan hadisi fassara ce ta wannan aya, cewa waɗannan bayan Allah, Allah ya gafarta masu tunda sun yadda sun laifi, har ma suka ɗaura kansu kada kowa ya kwance su sai manzo ya dawo, shi zai kwance su ko kuma ya hukuncin da zai masu. Annabi da ya dawo ya karɓi wato ainihin afuwa, ya masu afuwa kuma ya kwance su. To kaga wannan hadisi yana ƙara fassara wannan aya kenan. An gane da kyau. Saboda haka kaga su daban, ba munafukai ba ne, yanda su waɗancan munafukai kun san uzuri suke ta bayawa na ƙarya. Bayan sun ba da uzurin kuma suka zo suka yi ta rantsa-rantsa na ƙarya saboda a kau da kai a ƙyale su. Suka yi ta rantsa-rantsa na ƙarya saboda su wanke kansu a yarda da su, kuma Allah ya ce duk ba za a yarda da su ɗin ba. Me Allah ya ce?
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓi sadaka ta zakka daga dukiyoyinsu domin ka tsarkake su da wannan karɓar, kuma ka tsabtace su, wa salli alaihim, sannan ka yi masu addu'a. Inna salataka sakanun lahum. Lalle addu'ar ka da kakan yi masahabbanka in sun kawo sadaka takan zama natsuwa a gare su. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne sannan ko masani ne. Alam ya'lamu anna Allah, ai ka karanta ko?
Na'am.
Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi. Shin ba su sani ba ne lalle Allah shine wanda yake karɓar tuba daga bayansa in sun laifi suka nemi tuba, ba shine yake karɓar tubansu ba? Wa ya'khudhu sadaqat, kuma shi yake karɓan sadaka ya ba da ladanta. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Lalle Allah shine mai yawan wato tuba, wato karɓan tuban masu tuba, sannan kuma mai yawan jin kan masu neman jin kai. Waccan aya ta ɗazu da muka karanta, malamai suka ce duk da sababin saukarta waɗannan shi Abi Lubaba da wanda suke tare da shi, amma aya ce hukuncin ta har yau har gobe haka yake. Su ne sababin saukarta, amma har yau har gobe duk wanda ya laifi ya gane laifinsa ya tuba tuba na gaskiya, Allah zai karɓi tubar shi. To haka wannan aya ta gaba, wasu ka ce ayar khuz min amwalihim sadaqatan da aka ce ka karɓi daga dukiyoyinsu sadaka, su waɗancan da suke takhallufi kenan su ake nufi, ko a'a ayar nan gamammiya ce da su da ma wanda ba su ba, aya ce da take bayanin wajabcin karɓar zakka. Su malaman suka ce za ta iya zama farkon umarni su ake umarta a karɓi zakkarsu, amma har tashin kiyama har yau hukuncin zakka na nan, wanda duk suke da dukiyar da ta kai zakka to a karɓi sadaka ta zakka daga gare su, to ɗahiruhum, domin ka tsarkake su, wato zakihim biha, sannan kuma har wa yau dai ka tsarkake su. Malamai suka ce tsarkake dukiya da kuma tsarkake mai dukiya ɗin.
Tsarkake dukiya an fitar shine bayanin da muka yi kwanaki da muka zo innamas sadaqatu. Shine dai a nan za mu maimaita shi. Tsarkake dukiya, sadda dukiyar da aka fitan mata zakka, to an tsarkake ta. Domin wannan rabon miskinai ɗin, fakirai, rabon wanda aka ce a basin ka bar shi a ciki ba naka ba ne. To ka ɗauki haƙƙinka da haƙƙin wani ka gauraya, sai ya gurɓata nakan. Wannan sai ya zama sababin ko wata annoba ta auka ma dukiyar, ko wani bala'i, ko a kwashe albarkarta. Shi yasa sai Allah ya ce ma manzansa ka tsarkake su, su wanda suke masu ba da zakkan da kuma ita kanta zakkan, ita dukiyar kenan. Me ya tsarkake masu dukiya? Sadda mai zakka ya fitar da zakkar shi, to ya tsarkake kanshi daga zunubi. Domin bai fitar ba, zunubi na nan a kan shi, shi mai laifi ne, kuma Allah zai kama shi da laifin rashin fitar da zakka idan bai bayar ba. Sai Allah ya ce wa salli alaihim, ka yi masu salati. Salatin manzo shine yi ma sahabbansa addu'a, kamar yadda hadisin wato ainihin Abi Aufa ya zo. Hadisi ne na Abdullahi bin Abi Aufa, ya ce kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza utiya bi sadaqati qaumin salla alaihim. Annabi ya kasance idan mutane aka zo masa da zakkar wasu mutane, sai ya masa addu'a, salla alaihim, ma'ana sai ya masa addu'a. Fa'atahu abi bi sadaqatihi, sai babana nima sai ya zo da sadakarsa. Waƙala, sai annabi ya ce ma babana, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya Allah, kai wato salati, ma'ana ina roƙon Allah, ina yin addu'a a bisa alayen shi Abi Aufa, mahaifin shi Abdullahi bin Abi Aufa kenan. Shi ruwayar hadisi a matsayin yana jin daɗi annabi ya yi ma babansa addu'a. Kuma a wani hadisin cewa addu'ar in aka yi tana shafar har 'ya'ya, kamar yadda ya zo a wani hadisin, wato hadisin Huzaifa kenan, an abihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza da'a li rajulin asabathu wa asabat waladahu wa walada waladahu. Haka annabi wato sallam ji wannan hadisin na shi Huzaifa an abihi, ya ce annabi sallam ya kasance idan ya yi ma mutum addu'a, to addu'a takan sami wannan bawan da ya masa, sannan ta sami ɗansa, sannan ta sami ma ɗan ɗansa. Abinda ake nufi, albarka addu'a sai ta tana so, tana na so har ya yi maka kai, to sai addu'a sai ta shafi ɗanka ko ‘ya'yanka. Sannan haka za ta tana so ta shafi hajikokinka. To kaga kenan shi yasa Allah ya ce manzansa wa salli alaihim, kai masu addu'a in sun kawo sadaka su, duk da kai ba ci kake ba, kai ne shugaba, za ka karɓa a ba mabukata, to kai masu addu'a. Addu'a ka kenan wato za ta zama natsuwa a gare su, za ta ƙara masu natsuwa, domin addu'ar manzo lallai kam za ta ƙara ma wanda aka yi wato natsuwa, tunda addu'a ce ta annabin Allah, ɗan gatan Allah. Ba manzan Allah ba ma, ko mutum salihi na ƙwarai kana buƙatar addu'a shi, tunda an yadda cewa za ka iya tawassuli bi du'a'i rajulin salihin, mutumin da kake kyautata mahi zato wajen tsoron Allah da bin Allah da bin sunnan manzo, kakan ce ya taya ka addu'a kan bukatunka, Allah ya biya maka. Saboda kyautata mahi zato Allah zai karɓa masa addu'a. To ina ga manzo? Shi yasa sahabbai kam su sun ji daɗi zaman su da manzo, sai ya masu addu'a, addu'a ta zama natsuwa a gare su. Amma kaga su munafukai, in an ce su ba da sadaka sai su ce a haraji kuma za a ɗora masu. Kaga musibar da ta sami munafukai kenan. Su ko muminai sai su ji daɗin ba da zakka kuma ta zama natsuwa gare su in an masu addu'a. Shine Allah wato mai ji ne ko masani ne. Allah maɗaukaki ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadi? Shin ba sani ba Allah shi ke karɓar tuba daga bayansa? Waɗancan bayi da ba su je yaƙi ba sun tuba kuma Allah ya gafarta musu, magana ta wuce. Ba za a ƙara waiwayawa a ce me yasa, tunda sun tuba. Duk mai laifi in ya tuba shikenan. At-ta'ibu ala zambi kamar la zambala. Wanda duk ya tuba ya bar wani laifi da yake taubatar nasuhan, ka bar shi shikenan, to za a wanke ka, ka zama kamar baka taɓa yi ba. Shi yasa ba a kallon wanda ya tuba daga kafirci ya shiga musulunci a ta kallon shi a matsayin tubabbe. Haka nan wanda da ya shedan ya fisge yana ta ayyukan barna, ya zo Allah ya gyara zukatan shi, Wato zuciyarsa ya dawo bawan Allah na ƙwarai, shine gaba sahun gaba, shine karatun Qur'ani, ya zama ustazu, kuma sai a ta tuna mai rayuwar shi ta baya. Wannan bai da amfani, waccan ta wuce, an share ta. Yanzu magana yanzu ake, tunda mutuwa abin da ta samai a kai da shi za a tashe shi. Waccan bana da yake ya tuba ya bata, yanzu mutuwa ta zo mai yana bawa salihi, a salihinsa za a tashe shi. Shi yasa idan wani matashi ya barna kuma Allah ya taimake ya tuba ya bari, to a daina kallon shi da abin da ya a baya, wannan ta wuce, domin ga shi abin da muka ji, Allah shine ke karɓar tuban wato bayansa in sun tuba. Sannan wa ya'khudhu sadaqat, Allah shi ke karɓan wato sadakan masu sadaka wanda suka yi dan shi. Domin sadaka da hannu za ka bayar ko aikawa za ka yi, amma aiki ne na zuci. Dan Allah kai, dan a ce kayi, dan a gani, to Allah ne zai hukunci. Shi yasa shi ke karɓar sadakoki, shi ke wato kayi dan shi, to shi zai karɓa ya baka lada. Shi yasa ake buƙatar tsarkake niyyar mu akan dukkan sadakokin da muke yi. Wa anna Allah huwa wato anna Allah huwa tawwabur rahim. Allah shine mai yawan karɓan tuban masu tuba bayansa, sannan kuma mai yawan jin kan masu neman wato jin kansa. Allah ka sa mu cikin wato wanda zai wato Allah zai gafarta mana. Allah ya sa mu cikin wanda zai masa rahma. Mai Allah ya ce?
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, Allah madaukake ya ce wa qul i'malu, ka ce ku yi aiki, ku tashi ku yi aiki. Ba magana baki ba kawai, mu kaza da baki ana ta, a'a, aiki ake so. Wa qul i'malu, ku tashi ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, da manzansa, wato wal mu'minuna, da mu'minai. Allah zai ga aikin ku, manzansa zai ga aikin ku, mu'minai ma za su ga aikin ku. Wa sannan wato wasaturadduna ila alimil ghaibi wa shahada, kuma sannan da sanu za a mai da ku zuwa masanin gaibi, shine Allah, sannan masanin bayyane ko masanin fili, masanin gaibi da masanin bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa a wannan duniya kenan. A nan abin da ake so a nuna mana, kullum abin da ake takama da shi shine aiki. Domin a nan an yi maganan munafukai ne, su munafukai surutu da magana da neman uzuri da waye aikin su kenan. To abin da ake buƙata siffan muminai shine aiki, wai aiki. Duk aiki nagari wanda yake za ku sami yardar Allah, to ku yi shi kawai. Abin da Allah ya ce ku yi, to ku yi, tunda rana za ta zo yau matubula saraya, ranar tonon silili, waye ya aiki ya ga aikin, waye bai yi ba yana zaton yayi ya ga bai da komai sai zero. To ku yi aiki kada kafin waccan rana, wato yawma idhin turaduna la takhfa minkum khafiya, ranar da za a bijiro da wato ainihin kowa da kowa, la takhfa minkum khafiya, ba wata mai ɓuya da za ta ɓuya. Ranar kiyama kenan, komai ƙarara gashi nan, waye aiki ya ga aikinsa, waye yaudari kansa bai ba ya gani. To shine wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Ku yi aiki, Allah zai gani. Don ka ce Allah zai gani, da can bai gani? Dama Allah ya gani, ya sani, tun kan ma kai aikin ya san za ka yi. Kun fahimta da kyau? Abin da ake nufi, Allah zai bayyana ma manzansa kuma zai bayyana ma muminai, su ma su gani. Duk bawan Allah da ya tsaya ya bi Allah, ya bi manzo, ya tsaya ya yi ma musulunci hidima, to kafin rasuwarsa sai kaga Allah ya nuna ma mutane hidimar da ya ma addini. Sai kaga mutane sun gane, eh, ashe bawan Allah nan abin da ya ta yi yana yi ne dan ƙoƙarin taimaka ma addini, dan taimaka ma musulunci. Sai ga mutane kuma sun gane. Da can kila sun kasa fahimtar shi, sai ka ga sun gane ashe abin da yake ɗin nan, sai Allah ya sa mutane su gane aikin shi. Shine muminai za su gani, sannan manzo zai gani, zamanin manzo kenan. Shi yasa ake so kullum kai dai kai ta aiki kuma kai dan Allah. Sannan gobe kiyama kuma za a mai da mutane gaba ɗaya zuwa ga masanin gaibi, masanin bayyane. Waye ya aiki dan Allah? To Allah ya sani. Waye ya dan wani? Waye ya dan riya?
Kamar yadda munafukai suke, gobe kiyama duka Allah zai bayani, shine fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Zai ba ku labari game da duk abin da kuka aikata na ƙwarai ko kuma abin da kuka aikata wanda yake ba mai kyau ba. Allah ya tsare. Mai Allah ya ce?
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Allah maɗaukaki ya ce wa akharuna murjauna li amrillah, sannan wasu jama'an na daban su kuma suna fatan al'amarin Allah ya zai kasance a gare su, imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim, ko dai Allah ya masu azaba da laifin da suka yi, wa imma yatubu alaihim, ko kuma ya karɓi tubansu ya yafe masu. Wallahu alimun hakim. Allah mai masani ne ko mai hikima ne. Wannan aya ka iya cewa cikon ayoyi ko kuma kashe-kashen mutane guda huɗu da kashi na gaba, wato ainihin mabuɗi ce na a salasatul ladina kullifu, su ne kashi na uku. Yaƙin Tabuka da aka tafi akwai asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina taba'uhum fi sa'atil usrati, ko waɗannan kashin su daban, su ne mumine, mun ji yaban su da sakamakon su. Da kashi na biyu munafukai, tantiran munafukai da suke ƙi zuwa, sannan suke ta ƙarairai da rantse-rantse, wanda aka tafi da su ma suke ta ƙulle-ƙulle na shari. Kashi na biyu kenan. Sannan sai na kashi na uku da muka buɗe karatu da su, wanda suke su ba su je ba amma sun yarda sun laifi, kuma suka nemi Allah ya gafarta musu kuma ya gafarta musu. Kashi nawa kenan? Uku. To kashi na huɗu su ne wa akharuna murjauna li amrillah. Kashi na huɗu su ne waɗannan da suke fatan al'amarin Allah ya zai zo masu, fatan da suke zo masu da sauƙi. Su ne wanda suke takhallufi, su kuma su ma ba uzuri, ba wani dalili ba su je ba, wato kuma da aka dawo ba su zo suna ƙarya ba, suka faɗi gaskiya. Su kan ba wani abu da ya hana su zuwa illa kila amfanin gonarsu da dabbobinsu da sauransu. Waɗannan su ne mutum uku da aka ware su, nan gaba za mu ji, kila karatu mu yau ba zai kai kansu ba. To su ne ainihin wato Allah ya ce in ma yu'adhibuhum, ko dai Allah ya masu azaba akan wannan laifi na rashin zuwa yaƙin Tabuka domin ba su da uzuri, wa in ma ya tubu alaihim, ko kuma Allah ya karɓi tubansu su ma ya gafarta masu. Wallahu alimun hakim. Allah masani ne game da abin da suka yi, ba su je ba ko ba su yi ma annabi ƙarya ba, amma yaya al'amarinsu zai kasance za mu ji nan gaba insha Allahu. Allah mai hikima ne. Mu dube da aka kasa mutane yaƙin Tabuka, mutane suka kakkasu ko haka za ka gani har yanzu an tashi abubuwa mutane sun kasu, wasu su yi nan, wasu yi nan, ba da za ka iya haɗa mutane duka su tafi su zama bai ɗaya. Zamanin manzo wannan ya kasance, ina ga yau ‘yan uwa? Ya sa dai musulmi su ta haƙuri, Allah ke mana gafara. Mai Allah ya ce?
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Na'am.
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wallazina takhazu masjidan diraran, waɗannan da suka riƙi masallaci abin cutarwa, wa kufuran, Kuma ya zan wato alama ta kafircin masu shi, wa tafriqan bainal mu'minina, kuma suka riƙi wannan masallaci ya zama abin rabawa da wato raba tsakanin muminai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, kuma ya zama matattara da mafaka ga wanda suke yakar Allah da manzonsa, min qablu, tun gabanin wato wannan lokaci da ake wannan magana kenan. Allah maɗaukaki ya ce, wala yahlifunna in aradana illa alhusna. Za su riƙa rantsewa da Allah, wannan masallaci da suka gina ba sun gina shi ne don su raba kan musulmi ba, a'a, mu ba abin da muka nufa sai kyautatawa. Za su yi rantsuwa su ce su ba su nufi komai ba sai kyautatawa, wato za mu gina shi ne don masu rauni wanda ba su iya tafiya masallacin manzo ko masallacin Quba. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah yana shaidawa lallai su makaryata ne, ba su gina shi wai saboda kyautatawa ba. Allah ya ce la taqum fihi abada, kar ka taba tsayuwa cikin sa kai sallah. Ana gaya ma manzo wannan kinan. A masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masallacin nan da aka gina shi tun farkon fara gina shi, tun daga foundation ɗin shi aka gina shi kan takawa tun farkon farawa, wato shine ahaqqu an taquma fi, shi fi cancanta ka tsaya a cikinsa kai sallah, domin fihi rijalun, a cikinsa akwai wasu mazaje na musamman, yuhibbuna an yatatahharu, suna so su tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son masu neman su tsarkaka daga ainihin duk wani abu na ƙazanta, Allah yana son su. Ta wannan aya za mu ji ga maganar da ake kuma an shigo da wata magana. Maganar Ibn Kasir a nan ya kawo sababin saukar wannan aya. Ya ce abin da ya faru shine, wato Madina gabanin manzo sallam ya hijira ya je ta, akwai wani mutum daga cikin ƙabilar Khazraj ana kiran shi Abu Amir Arrahib. Abu Amir Arrahib ya je, mutumin Madina ne, domin ƙabilar Khazraj a Madina take. To tun kafin zuwan manzo ya je ya karɓi ko dai cikin ɗayan addinan nan na Ahlul Kitabi, ko Yahudanci ko Kiristanci, ya karɓo. Saboda haka mutanen Madina, musamman 'yan ƙabila, sun fara girmama shi. Yana ganin yanzu kuma ya zo da wani addini sabo ya karɓu. Kwatsam yana cikin haka sai ga Annabi ya hijira ya iso Madina. To Annabi ya iso Madina, kaga wake magana? Shi Abu Amir kuma Rahib. Addinin Musulunci ya shigo Madina, kaga magana kuma sauraron wani. To daga nan sai jama'a na Madina suka tattaru gaba ɗaya zuwa ga manzo, suka karɓi Musulunci, aka manta da magana shi wani Abu Amir da addinin da ya zo da shi. To wannan sai abin ya dame shi, shine sai ya ainihin tattara ƙabilun Larabawa wasu haka, shine sai ya gaya zai yi wato ainihin ya kawo matsala, musamman an zo an Badar, an san yadda ta kasance. Sai ya ce zai taimaka masu mutanen Makka in sun taho ɗaukan fansa, shine yaƙin Uhudu kenan. Zai taimaka masu yadda za a karya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amarin ya fa ya kulle kullen shi a nan duk ba nasara. Aka zo aka yi yaƙin Uhudu, lallai munafukai sun taka rawa wajen ƙoƙarin yadda yaƙin za a sami matsala. To bayan nan ana nan dai wannan bata kai mashi ba, to sai ya gina masallaci. Ya gina masallaci, nufin shi ya riƙa tare duk munafukai da suke Madina su riƙa sallah a can. Daga nan kuma a san kulle-kullen da za a yi ta yi, ana musulunci shari, ana manzo shari. Wannan masallaci da ya gina shi gab da za a tafi yaƙin Tabuka kenan. Ya gina shi, wai ya zo kuma ya gayyaci manzo ya je ya buɗe mashi. Ƙasan munafiki, Allah ya tsare ka da munafunci. Sai ya taho ya kawo ma Annabi goron gayyata cewa ya gina masallaci saboda tsofaffi da masu rauni da wanda suke kila na masallacin Annabi ya mai nisa. Malamai sun ce masallacin da usisa ala taqwa shine Masjidu Quba ko Masjidin Nabi. Duk wasu sun ce a Masjidu Quba ake nufi. Kun san Masjidu Quba na Annabi ya fara sauka, shi aka fara ginawa, aka yi sallar Juma'a, sannan ya taso ya shigo Madina, nan kuma aka gina masallacin shi daga baya. To wane ne masjidin wato usisa ala taqwa?
To koma wane ne dai, da masallacin Quba da masallacin manzo duk masallaci ne da Allah ya da su, kuma aka gina su kan takawa. To sai ya gina wannan shi nashi da yaudara cewa wai kawai saboda tsofaffi ga masu tsoron rana da waye sa riƙa sallah can. To annabi ya amsa masa, amma sai ga yaƙin Tabuka ya taso. Sai annabi ya ce to sai ya dawo. Kuna ganewa? In ya dawo sai ya je a buɗe masallacin munafiki, wato wannan Abu Amir Arrahi. Abu Amir ba kun ga Kirista ne, kamar yanzu kun ga abin da Kiristoci suke kenan, yana masallaci. Ashe tun zamanin annabi aka sami wani ya gina masallaci da nufin yaudara. Saboda haka to kafin annabi ya dawo daga Tabuka sai aka sauka mashi da wannan aya. Aka saukar da wallazina takhazu masjidan diraran, kuna ganewa, wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasula min qablu. Kuna ji da kyau? Waɗannan da suka riƙi masallacin cutarwa diraran, masjidud dirar shine wanda aka yi dan a toshe mutane su daina zuwa masallacin manzo ko masjidul Quba, haka Allah ya kira shi. Sannan wa kufuran, saboda kafirci, domin wanda ya gina shi Kirista ne ko kuma ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne, amma ya shiga ya zo ya nuna shi ya yi kaza kaza. Sai Allah ya ce wa ya gina shi ne wa tafriqan bainal mu'minina, kawai dan ya raba tsakanin muminai. Kaga wani zai zo ya sallah bai sani ba, yanan ya fi kusa shi kenan. Saboda haka wa irsadan liman haraba Allah wa rasula, ya yi shi ne dan ya samar da mafaka ga wanda suke yaƙa Allah da manzo min qablu, tun gabanin ya gina. Dama munafukai me suke? Ba suna ta yaƙan manzo ba ta fuskoki daban-daban. Abdullahi bin Ubay bin Salul ana yana ta kullakullansa. To sai yayi dan duk wannan masallaci ya zama tattara gare su. To sai Allah ya gaya mana tsiye su, ya ce wato ainihin wala yahlifunna in aradna illa alhusna, wallahi za su rantsi ba su nufi komai ba wajen gina shi. Shi wannan da ya gina shi, wannan Abu Amir din zai rantse da Allah bai nufi komai illa alhusna, sai kyautatawa, shi yasa yi wannan. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakadib. Allah yana shaidawa ƙarya suke, ƙarya yake, ba gaskiya ba ne, ba wai don kyautatawa yi shi ba, dan ya raba kan musulmi sannan ya ba munafukai mafaka. La taqum fihi abadan, har ka taba tsayawa. Kaga kinan ba magana in ya dace buka ya je me ya je a ya amsa gayyata, babu, Allah ya soke ta. Kar ka taba tsaya a masallacin, kar ka je kai sallah. Sai aka ce wato la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin, masallacin nan da aka gina shi kan tsoron Allah tun farkon ranar da ka shigo Madina, Masjidin Quba kenan, ko da ka ƙara su cikin garin Madina masallacin ka kenan, a haƙƙo an taquma fihi, shi fi cancanta ka tsaya cikin sa kai sallah, ba wancan ba na munafukai. Allah ya ce fihi rijalu, aji wani yabo da aka masa habbai, a cikinsa akwai wasu mazaje na musamman, yuhibbuna an yatatahharu, suna so su tsarkaka daga shirka da munafunci da fasikanci da duk wani abu ko na datti na jiki, abin da ya shafi duk wata najasa ta kafirci, najasa ta gangar jiki, su ne sahabbai kenan. Haka Allah ya ce ya bi su, yuhibbuna an yatatahharu, wannan mazajen da suke so su tsarkaka, ga tauhidi, ga aƙida, ga sunna, ga waye, su zaka je kai sallah tare da su. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu tsarki ko masu son tsarkaka. Saboda haka kun ga ashe kenan har yau har gobe, duk sanda aka gina wani masallaci don a raba kan musulmi ko kuma a gina shi don a ɗauke hankali a zo a rushe wani abu, to lallai kai hattara, ka san yadda za ka yi. Allah ya ji kan malamin ma Jafar da ya zo fassara ayan nan, ya ce wannan yana nuna ashe a gina masallaci dan a rushe sunna, to wannan masallaci bai kamata ka je ka riƙa sallah cikinsa ba. An gina shi ne ga masallaci da aka yi na Ahlus sunna, su suke sallah da komai, sai a zo kuma kusa da shi sai a yi wani saboda a karya wancan din, a tsare wasu musulmi su daina zuwa. Wannan masallaci kai bai kamata ka je ka yi sallah ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka kaga masallacin Quba masallaci ne wanda aka ce wato salatun fi masjid Quba ka umratin, sallah ta nafila raka'a biyu a masallacin Quba kamar umra ne ladanta, kamar ka je kai umra. Annabi yakan yi alwala daga masallacinsa gidansa Madina, ya alwala ya tafi zuwa Quba, ya je ya nafila bayan la'asar, Wato raka'a biyu sannan ya dawo gida. Shi yasa ya zama sunna in Allah ya kai ka Madina ka je ka ziyarci masallacin Quba. Kun gane da kyau. Annabi yana zuwa wani bin a kafa yake tafiya, wani bin kuma ya hau abin hawan sa ya je. Saboda haka da masallacin Quba da masallacin manzo suna da falala ta musamman. Na me Allah ya ce?
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Na'am, Allah ya ce afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun, shin masallacin nan da aka assasa ginin sa akan tsoron Allah sannan da neman yarda Allah, khairun, shi fi alheri ne, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin, ko masallacin da aka gina ginin sa, wato aka gina foundation ɗinsa ala shafa jurfin, akan wata gaba ta wato wuta kenan ta halaka, Jurfin harin, wata gaba wacce take ta halaka ce, wacce take kamar kataka ne ta ribza da kai. Shine wato yafi fanhara bihi fi nari jahannama, wanda za ya ribza da mai shi masallacin da masu sallah a cikinsu duk za su ribza da shi zuwa wuta jahannama. Haka Allah ya ce. To wane ne yafi? Ka je masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah da takawa yafi khairan, shi yafi alheri, ko masallacin da aka gina gininsa akan wata gaba ta wuta wacce take ta halaka, wanda za ta ribza da masu ita cikin wutar jahannama? Allah ya tsare mu. Kowa ya san wanda ya fi amsar ko? Wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah baya shirye da mutane azzalumai. Azzalumai munafukai, kafirai kenan, Allah ya tsare mu da su. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw, wato alladhi banaw ribatan fi qulubihim, wato masallatan da suka gina ko wannan gini da suka yi ba zai gushe ba a cikin zukatansu, shakka tana zuwa tana dawowa cikin zuciyarsu. Wato sun yi ginin su da kansu ba za su gushe ba, ginin da suka yi ɗin suna shakka a kan shi. Kasan duk abin da babu gaskiya shi ma mai shi bai da shi ba. Eh, su da kansu da suka gina ginin ba zai gushe ba a zuciyarsu, shakka tana kai kawo cewa wannan ginin gaskiya ne ko ba gaskiya ba, daidai ne ko ba daidai ba. To wannan shakka ba za ta gushe ba, tana nan cikin zuciyarsu, illa an taqatta qulubuhum, sai dai in zukatansu sun yanke, ma'ana sai dai in sun mutu kenan. Domin in aka ce zuciyarka ta yanke, mutuwa ta zo, jini ya daina gudana, shikenan sai mutuwa. To haka za su ci gaba da damuwa. Sun gina masallacin, in wancan shi wato Abu Amir ne da ya yi, ba Yahude ko Kirista ya yi, to zuciyar shi ba za ta gushe tana ta kai kawo, shi ma ya san ba daidai ba, kuma haka zai ta damuwa har sai in zuciyar shi an yanke ta, ma'ana sai ya mutu kenan. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne ko mai hikima ne. Abinda ake so a nuna mana, su masu barna in suka shuka barnarsu, to su da kansu Allah zai sa musu shakka akan abin da suka yi din. Ba za su taɓa natsuwa su ji wai sun yi daidai, sun yi abin arziki ba. Shi yasa kullum ɗan uwa kasance tare da gaskiya kuma ka taimaka ma gaskiya, sai ka riƙa jin duk abin da kake kashewa lallai kai da kanka kana da confident ɗin cewa kana sa rai za a baka lada. Amma ka je kai ta shirme, ka ɗauka abubuwa na bid'a da ake ana kashe musu dukiya, ka je ka kashe kuɗi, in an tsare ka mai hujja, kai ta kame kame. Yanzu yau ka ɗauka ciyar da mai azumi, ya kai azumi, ka ba shi abin da zai buɗe baki, kai kana da garanti cewa ka yi aikin lada, domin kana da mai makoma. Annabi ne ya ce man fattara sa'iman falahu ajruhu, wanda ya buɗe baki mai azumi na da lada mai azumi. Sai kai wannan niyyar ka zo ka buɗe bakin shi, kana da lada. Amma abin da ba haka ba fa, Kaga in kai ka san shirme kai, to shine ake nuna duk ire-iren waɗannan haka za su taɓata lokacinsu. Su da kansu Allah zai jefa masu shakka a zuciyarsu, ba su natsuwa, wai su riƙa jin daidai suka yi. Me Allah ya ce?
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Na'am, Allah madaukake ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Lalle Allah ya sayi daga muminai da wato ya sayi me? Ya sayi rayukansu da dukiyoyinsu cewa suna da aljanna. Ciniki ne muminai suka kulla tsakaninsu da mahalicci. Menene kayan hajar? Meye kuɗin da za a bayar? Kuɗin da za a bayar ita ce aljanna. Kayan hajar shine rawukansu da dukiyoyinsu. Sun ba da rawukansu, sannan sun ba da kuma dukiyarsu, saboda me? A sakamako za a ba su aljanna. Ciniki ne aka kulla, cinikin da ba faɗuwa sai riba, riba da babu irinta. Duk wata riba da mai riba zai ci, mai kasuwanci, babu irinta. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah. Ga aikin su, suna yin yaƙi, suna yin wato yaƙi fi sabilillah domin ɗaga kalmar Allah, shine bisa tafarkin Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, suna kashewa ko a kashe su. Wa'adan alaihi haqqan fit tawrat wal injil wal qur'an. Wannan alƙawari ne daga Allah da yayi ya dora ma kanshi, wato alƙawari da ya dora ma kanshi. Wannan bayanin alƙawarin yana nan cikin Attaura, an yi bayanin sa, sannan an yi bayanin alƙawarin cikin Injila, sannan gashi cikin Ƙur'ani yanzu shi ma an yi bayanin alƙawarin da Allah ya kulla da muminai, za su yaƙi domin ɗaga kalmarsa, shi kuma zai ba su aljanna. Ku duba da kyau Ƙur'ani siyaƙinsa. Sai Allah ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah. Wa ya fi Allah cika alƙawari? Akwai mai alƙawari a nan zai yi a zo wani bin a ta taburza da shi. Wa ya fi Allah cika alƙawari? Babu. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Ku yi bushara wato da cinikin nan da kuka kulla shi da shi Allah maɗaukaki. E fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Ku yi bushara da cinikin da kuka kulla da shi Allah cewa za ku ba da rawukanku da dukiyarku, shi kuma zai ba ku aljanna. Wa zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, a ce ga wani abu in kai za a baka aljanna, kuma a kira abin ciniki ne aka kulla, cinikin da babu faɗuwa sai riba. Eh, wannan ana kwadaitan mana ne da magana na ka zama ɗan uwa mai taimaka ma addinin Allah. An ce jihadi ɗaukar kalmar Allah, kalmar faɗi gare ta. Akwai jihadi da za a fita da jagoranci na musulunci, a tafi da runduna ta ne da ta kafirai, a je a kira su zuwa musulunci. In sun musulunta haka ake so, in sun ƙi a ce masu jizya, in sun ƙi a yaƙe su. Sannan akwai jihadi na taimaka ma addinin Allah da iliminka da dukiyarka da fasaharka da kimiyyarka da duk abin da Allah ya hore maka, ya addinin Allah zai ɗaukaka a ban ƙasa. Kuma wannan har tashin kiyama ƙofa buɗe take, ba a kulle ba. Shi yasa sai mu tashi. Wannan wani ciniki ne da Allah ya ce gashi nan a zo a kulla da shi. Kuma wa ya fi cika alkawari in ya kulla shi sama da Allah? Akwai ne? Babu. Alkawari ne, kuma Allah yana yi mana bishara da wannan cikon ayar, at-ta'ibuna.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Na'am, atta'ibuna ko? Su waye atta'ibuna? Su ne aka faɗa maka ƙarshen ayar, kuma su ne a waccan ayar da aka ce wato Allah ya ƙulla ciniki da muminai. Su waye ne? Allah ya ce su ne atta'ibuna, masu tuba, yawan tuba zuwa ga Allah. In sun laifi za su ce Allah mun tuba, ka gafarta mana, taubatan nasuha. Siffa ce ta muminai wannan. Wala sannan al'abiduna su ne masu yawan bauta ma Allah. Bautar Allah mun san yadda take, abinda Allah ya ce a yi ka yi, kuma yadda manzo ya koyar, to za ka same su siffar su ce su muminan can da Allah ya kulla ciniki da su. Alhamiduna su ne masu ma Allah godiya da fatar baki da gabansu, da duk inda wani abu da Allah ya ba su za su gode ma Allah wajen sarrafa abin yadda Allah ya ci. Su da alhamiduna kenan, alhamdulillah da fatar baki kenan, za su yi sallah, suna azumi, suna duk wannan godiya ce ga Allah. Kun san godiya ga Allah ba kawai Allah na gode kuma ka je kana ta tabar gaza da dukiyar da Allah ya baka. Ka gode ma Allah sai ka sarrafa dukiyar da Allah ke so. Lafiyarka ka gode ma Allah, Allah ya baka lafiya a ganka wurin bauta Allah. To suna cikin siffar su wannan. Sannan as-sa'ihuna su ne masu tafiya a ban ƙasa zuwa aikin haji, zuwa umara, zuwa jihadi, zuwa yaɗa da'awa. Su ne as-sa'ihuna kenan. Daga siyaha ne inda za ka bar garinka ka tafi wani garin neman ilimi, a'a zuwa yaɗa musulunci, zuwa duk wannan su ne as-sa'ihuna, wanda suke fita su bar garinsu je su ga wasu wuraren. Wasu suka ce as-sa'ihuna ana nufin su ne as-sa'imuna, masu azumi. Amma dai wannan fasara ta farko ita aka fi rinjayarwa, su ne masu yawon buɗe ido. Ba yawon buɗe ido na saɓan Allah ba, ka yanki tikiti daga nan ka tafi Amerika ko Faransa dan ka je can ka bar garin ku kai ta shashanci, to ba wannan siyaha ake nufi ba. A'a, ka bar garin ku dan ka je ka ga yadda Allah ya yi ababen halittarsa da duk abubuwan da ya aje a ban ƙasa, ka shiga ma teku ka ga yadda take. To wannan cikin siffar su ce. Arraki'una sajiduna su ne masu ruku'u masu sujuda. Malamai suka ce shine sallah ka cokan ake nufi, suna sallah kan lokacinta da wajibabbunta da duk yadda annabi ya koyar da ita. Al'amiruna bil ma'ruf wa nahuna anil munkar, masu umarni da kyakkyawa ko masu hani ga abin ƙi. Wanga siffar muminai an ka dube ta aka san siffar munafukai. Su munafukai ba aka san haka aka faɗi ba, wanda Allah ya ƙulla ciniki da su zai ba su aljanna, su kuma ga yadda za su tofa ga siffofinsu. Suna umarni da kyakkyawa, dai da kaga abu ba ya kamata a yi ba a yi, ka ce to a yi tun daga gidanka, unguwarku, layinku, duk inda kake ka riƙa cewa a yi kaza na alheri. Sannan mummuna kuma sun ga ana yi ba tsallake su ce a ba ruwansu ka tsani sa'a, za su ce a bar kaza bai dace ba. Wannan shine siffar su. Sai ya ce wato wannahuna anil munkari, sai aka kawo wawu ko can da ba sa adafi ba, kawai faɗi aka yi ta atta'ibuna al'abiduna alhamiduna sa'ihuna raki'una sajiduna al'amiruna bil ma'rufi, sannan zaka ce wannahuna anil munkari wal hafizuna li hududillah, su ne masu kiyaye kuma duk dokokin Allah, shari'ar Allah. Allah ya hana zina to ba sa yi, ya hana kaza ba sa yi, caca ya hana yi da wani, duk hafizuna li hududillah kina, duk dokokin Allah suna kiyaye su. Sai ƙarshe Allah ya ce wa bashirul mu'minina, kayi ma mu'minai bushara. Kun ji ko? Bushara in aka ce amma bushara da me? Aljannan nan da aka gaya mana, ka kulla ciniki da Allah in ka kiyaye waɗannan abubuwa, sannan ka zama mai ƙoƙarin taimaka ma addinin Allah, to Allah ya alƙawarin baka aljanna. Kuma Allah ba wanda ya fi Allah cika alƙawari, in yi alƙawarinsa baya tashi. To an nuna man lokaci, nan za mu tsaya, ko akwai sauran lokaci? Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta. Allah Ubangiji ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wannan wata da muke ciki muna roƙon Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikinsa, ya karɓa mana ibadunmu, ya karɓa mana sadakokinmu, na filfilinmu, da duk abin da muke na alkhairi, karatunmu na alkur'ani da wannan karatu da muke duka Allah ka ba mu lada. Masu tallafa ma wannan karatuttuka da ƙoƙarin yaɗa su Allah ka ba su lada, Allah ka karɓa masu. Sannan masu ƙoƙarin a ɗauka su ma da masu haska fitila da waye duka, duk wanda yake taimaka ma ilimi Yadda za a yaɗa shi, Allah ka taimaka masa. Allah ka ba mu lada, Allah ka sa mana a mizani. Sannan masu roƙon addu'a kullum, Allah ka fi mu sanin buƙatun bayinka. Duk wanda ke neman addu'a, Allah ka fi mu sanin buƙatarsa. Allah ka karɓa masa buƙatarsa, Allah ka biya masa, Allah ka yaye mana abubuwan da suke damun mu. Muna addu'a, muna kama kafa da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Abinda ake nufin mu da ƙasan nan, ya Allah, masu nufin, Allah ka mai da nufinsu a kansu. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Allah ka amintar da mu, Allah ka tsare mu da dukkan wani kakanikayi. Yanayi da ake ciki na rayuwa, Allah ka yaye. Allah ka saukar da wadata, Allah ka saukar da arziki. Matasanmu, Allah ka shirya mana da su, ka ba su abin yi. Allah ka riko da hannayensu, Allah ka shirya mana da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.